Littafin Son Rai kashi na 17 wanda Aishatu E. Bagudu ta rubuta shi, ni Anti Mimi nake karanto ma mai sauraro, sai dai kada ku manta ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci. Sheikh Yasmin ta ja ta tsaya ta kasa ci gaba da tafiyar da take, ta tsaya kawai tana kallon shigowar motarsa har sanda motar ta ƙarasa shigowa harabar gidan ta nufi inda aka tanaji domin ajiye motoci. Ba ta ɗauki idanunta akan motar ba, yayin da Faruk shi ma ya ja ya tsaya da ya kasa barinta yana jiran ta motsa su karasa shiga cikin gidan. Shi kuwa Dr. Jamil ba ƙaramin tashin hankali da hargitsin zuciyarsa ta shiga a lokacin ba, saboda ganin da ya yi musu, duk da shi da kanshi ya bawa zuciyarsa damar samun wani har ma da yi mata fatan samun wanda ya fi shi a komai, amma a yanzu da ya ganta tare da Faruk hankalinsa idan ya yi dubu to ya tashi, banda dokawa babu abin da zuciyarsa ke yi, tunda yake bai taɓa ganin abin da ya ɗaga masa hankali har ma yi ƙoƙarin bugar masa da zuciya kamar ganin Yasmin ɗinsa tare da Faruk ba. Gani yake kamar za ta iya yarda ta amincewa Faruk ɗin har ma ta mallaka masa kanta ne. Me yasa za ka damu kanka alhalin kai ne ka buƙaci hakan daga gare ta? Zuciyarsa ta jiwo masa tambayar. Rinsa idanun shi yayi gam yana cizon lips ɗinsa na ƙasa. Tabbas ni ne na buƙaci hakan, gashi tun ba a je ko ina ba zan yi nadamar abin da na aikata. Me zan yi kenan? Babu abin da za ka yi illa lokaci yayi da ya kamata ka yi aure. Ya furta hakan cikin ransa. To wa zan aura? Wace ce za ta iya da ni? Kusan minti 10 suna tsaye ba tare da sun yi ƙoƙarin shiga ciki ba, yayin da zuwa wannan lokaci Faruk bai yi sanyi a gwiwa ba. Wasu kalaman soyayya masu sanyi da shiga zuciya yake faɗa wa Yasmin, amma ita san ba shine a gabanta ba, bare wasu kalamansa na banza. Gaba ɗaya ita hankalinta da nutsuwarta suna ga Dr. Jamil da ke zaune cikin motarsa. Da ƙyar Dr. Jamil ya kashe motar tare da yunkurawa ya fito cikin wasu haɗaɗɗun manyan kaya dark green ɗinkin kaftan mai hannun link, rigar da kaɗan ta wuce gwiwarsa, idanun shi manne da farin gilas kamar ko da yaushe. Tun sanda ya fito daga cikin motar, harabar gurin ya sauya da ƙamshi turarensa mai sanyi da kashe sansar jiki. Faruk na jin yadda ta sauke ajiyar zuciya yayin da gaba ɗaya yanayinta ya sauya wanda ya rasa dalilin faruwar hakan. Lamshe idanunta ta yi sakamakon wani sanyi da ta ji yana mamaye ta. Gangar jikinta tun daga tsakiyar kanta har zuwa sansar jikinta take jin son shi na ɗawainiya da ita. Kullum motar yayi ya jingina jikinsa da jikin motar, ya harɗa kafafunsa kamar yadda matasa kan yi. Kana ya ciro wayarsa daga aljihun wandonsa ya soma neman layin amininsa ba tare da ya kalli inda suke tsaye ba, duk kuwa da yadda yake jin zuciyarsa ke bugawa. Kira ɗaya biyu abban Yasmin ya ɗauka. Ya aka yi abokina, ko har ka ƙaraso? Na ƙaraso, gani a compound ina jiran ka. Oke, ba ni minti 2 ka ƙarasa lambu, yanzu zan fito. Jin abin da abban Yasmin ya faɗa ya sa Dr. Jamil ya soma takawa a hankali. Idan ka kalle shi zaka ɗauka a natse yake, amma sam abin ba haka ba ne. Dauriya ce kawai irin tasa da kuzaharin da ya sanya wa kankar jikinsa. Ta gefen su ya zo ya wuce yana baza musu ƙanshin daɗaɗɗen turarensa mai kashe jiki da tsuma zuciya, yayin da har lokacin idanun Yasmin ke kan shi ta kasa daina kallonsa don a hankali ba a karɓa ƙaramin kyau ya yi mata ba. Faruk ya gaishe shi kasancewar ya san ko shi ɗin wane ne ga mahaifin Yasmin. Fuskar Dr. Jamil ke da fara'ar dole ya ɗan tsaya jim ya amsa, kana lafiya Faruk? Iya abin da ya iya furtawa kenan ya wuce su. Ƙirjinsa kamar zai tarwatse tsabar bakin ciki da tashin hankali da ya tsinci kan shi ciki, amma idan ka kalli fuskarsa ba za ka iya fahimtar yana tattare da damuwa ba. Jiyowa Faruk ya yi a natse ɓangaren da Yasmin take tsaye, ya gaba ɗaya ta mugun tattara hankalinta da nutsuwarta akan Dr. Jamil. Kafaɗarsa ya ɗan kai ya goga tata kafaɗar. Wannan kallon fa da kike bin sa da shi? Take ta yi firgit ta dawo hayyacinta ba tare da ta amsa masa ba, illa takaicin nuna ko in kular da Dr. Jamil ya yi mata. Hakan ne ma ya sa ta ƙi gaishe shi a lokacin da Faruk ya gaishe sa. Bugu da ƙari kuma zuciyarta ta shiga cakwalkwalin cakwakiya kenan da.
gaske dai tunaninta zai tabbata Dr. Jamil ba son ta tsakani da Allah yake ba, kawai zallar sha'awar ta yake. Hankalinta ya mugu mugun tashi, ta ji kamar ta bayan ta je ta saka masa kuka ya dawo mata da budurcinta da ya raba ta da shi, amma ta ga idan ta yi haka fallasa kanta kawai za ta yi, saboda ga Faruk ya kasa ya tsare ya ki tafiya bare ta samu damar binsa. Cikin haka sai ga abbanta ya fito kunnen shi manne da waya yana magana ƙasa-ƙasa. Da wani irin kallon mamaki ya fi su da shi, don bai taɓa ganin ɗiyarsa tsaye da kowane irin namiji ba, ko da kuwa cikin 'yan uwansa ne. Idan ka ganta tare da wani namiji sai dai shi ko Dr. Jamil. Yana shirin ɗauke kanshi akan su, Faruk ya saurin rusunawa ya gaishe shi, ya amsa tare da wuce sai ci gaba da amsa wayarsa. Hankalin Yasmin a matuƙar tashe, ta juya ta yi cikin gida, zuciyarta na wani irin mahaukacin bugawa da ƙarfi. Faruk ya biyo bayanta yana kiranta, amma ta yi banza da shi, surutai kawai ta yi. Dr. Jamil baya sona, ni kadai nake wahala akan shi. Kalmar son da ya sha faɗa min a baya a she ƙarya ne, ba gaskiya ba. Ko da yake bai kamata ki yi saurin yanke hukunci alhalin ya san Faruk dan uwanki kuma dan uwanki ne, kuma ai ma bai san abin da ke zuciyar Faruk din ba. Ta yaya zaki saurin yanke hukunci? Rashin nuna damuwarsa akan ki, waɗannan maganganun da ta yi da zuciyarta ya ɗan kwantar mata da hankali. Lokacin da abban Yasmin ya isa lambu, ya iske Dr. Jamil zaune akan ɗaya daga cikin kujerun da ke ajiye a gurin, ya zabga uban tagumi, idanun shi gaba ɗaya sun kaɗa sun jajir. Ƙarasowar sa ya yi kusa da shi, amma har lokacin Dr. Jamil bai san da tsayuwar mutum a gurin ba. Jin saukar hannun abban Yasmin a saman kafaɗarsa ya sa ya dawo cikin hankalinsa. Dan lumshe ido yana kirkiro murmushin dole. Abban Yasmin ya kasa zama, ya ci gaba da tsayuwa a gurin. Tabbas akwai abin da ke damun aminin nasa, wanda ba tun yau ya fahimci hakan a tattare da shi ba, amma a yau ya ƙudurci aniyar tambayar sa abin da ke damunsa. Sunansa ya kira a hankali, "Jamil, me ke damun ka? Na lura tun kafin tafiyar mu London kake cikin damuwa, ka daure ka faɗa min damuwarka." Ya faɗi haka yana janyo kujera kusa da shi ya zauna. Kasa haɗa idanu da shi Dr. Jamil ya yi, illa murmushi da ya yi ya ce, "Kai haba, ni kuwa me zai dame ni har da zan yi tunani? Idan ma akwai abin da ke damuna, bai wuce tunanin yarinyar da za ta taimaka ta aure ni mu ƙarasa rayuwar mu tare da ita ba." A tare suka sa dariya suna tafawa. "Kai ɗin za a taimaka mawa," in ji cewar Baba Abban Yasmin. Dr. Jamil ya ɗaga masa girarsa ɗaya yana zara farin gilas ɗin da ke manne da idanun shi ya makala a aljihun gaban rigarsa. "Sosai kuwa, ko ka manta shekaru na a yanzu ne? Ina fa zan manta, amma duk da haka ka wuce taimako, dan akwai masu shekarunka da har yanzu ba a sa shi a lalle ba, kuma idan sun tashi aure 'yan shila za su aura." Sake kwashewa da dariya suka yi. "Allah abokina, sai dai gaskiya ina son ganin ka tare da iyali, domin shi ma cikar kima da darajar ka. Idan kuma tsohuwar zuma za mu koma wa, to sai ka yi bayani." Rabban Yasmin ya karasa maganar yana guntsa dariyarsa. Dr. Jamil ya haɗa ran shi sosai kamar ba shi ya gama dariya yanzu ba. Ya ce, "Na dawo da macen da ta guje ni saboda bata hayu da ni ba? No, impossible, I cannot do that. Aiko matan duniya sun kare, ba zan dawo da ita gidana ba. Allah dai ya haɗa kowa da rabon shi mafi alkhairi, amma ni da Limat har abada." "To amin," in ji cewar Abban Yasmin. Haka dai suka ci gaba da tattaunawa har suka kawo kan cutar annobar coronavirus ta addabi ƙasashen duniya a yanzu. Dr. Jamil ya ce, "Ka san wani aboki?" Girgiza kai Abban Yasmin yayi yana sauraron sa. Dr. Jamil ya numfasa ya ci gaba da, "Wannan cutar babu abin da za mu ce sai Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha, sai kuma ya yawan istighfari. Sai dai ita wannan cutar ina tabbatar maka ba za ta kama musulmai ko mutum ɗaya ba. Idan ma ta kama shi ba za ta masa illar komai ba, sai lafiya da za ta ƙara masa. Sannan ya ci gaba da samun 'yan kuɗaɗensa yana zubawa a aljihu albarkacin Annabi Muhammadu." Abban Yasmin ya yi saurin ƙarashewa da sallallahu alaihi wasallam, yana riƙo hannun amininsa yana dariya. "Ai gaskiya ne.
Ai gaskiya ne. Nan hirar tasu ta koma kan annobar da ta addabi ƙasashen duniya. Can cikin gidan kuwa gaba ɗaya jikokin Hajiya Fatima zagaye suke da ita har Yasmin, sai dai ita sam hirar da suke bata gabanta. Hankalinta na can gurin Dr. Jamil, jira take ta samu damar keɓewa da shi. Cikin haka Yaya Faruk ya shigo ɗakin. Shigowarsa ta sa ɗaya bayan ɗaya 'yan matan suka shiga gaishe shi suna barin ɗakin, shi kuma yana amsa musu da ƙyar kamar wanda aka yi wa dole. Ɗakin ya saura daga shi sai Hajiya Kaka da Widat sai ita. A hankali ya samu guri opposite ɗinta ya zauna yana fuskantar ta, yayin da Yasmin ko kallon inda yake bata yi ba saboda ta shi take yi ba. Damuwarta ta zarta shigowarsa muhimmanci. Tana cikin tunani kawai ta ji muryar Yaya Faruk. Hajiya Kaka da yake shi ma haka yake kiranta, "Daga jiya zuwa yanzu na yanke shawarar gaya miki yariyar da nake son aure, Yasmin na." Yasmin na jin haka ƙirjinta ya buga, gaba ɗaya jikinta ya ɗauki rawa, sai dai ta kasa kallon inda yake. Hajiya Kaka da suka yi murmushin jin daɗi, yayin da a cikin zuciyar Hajiya Kaka ta fara addu'ar Allah ya sa a cikin jikokinta ne. Cike da matsanancin murna ta ce, "Ina jin kawace mai sa'ar ce ta yi dace." "Wallahi Hajiya Kaka, ina son yarinyar sosai, but I'm not sure ko za ta so ni." Widat ta yi dariya ta ce, "Kar ka damu yayana, she will love you more than yadda kake santa. Ka kuwa san yadda ka haɗu kuwa?" Widat, "Ai ba kyau ne ko wani abu ke sa so ba, wannan daga Allah ne, kin gane ai." "Haka ne yaya," in ji cewar Widat. "Ita wannan yarinya ina son tafe da komai, tun da na ganta na kasa samun sukuni, na kasa samun nutsuwar zuciya, ina jin." Yasmin da sai lokacin ta kalle shi ta ce, "Yanzu ka faɗa cikin duniyar soyayya, but kar ka zurma gaba ɗaya, kuma na ce kar ka faɗa soyayya mai tsanani." Faruk ya tsura mata ido yana kallon ɗan ƙaramin bakinta da take motsawa a hankali kamar ba ita ke furta maganar ba, ya ce, "Why?" Ta miƙe tsaye daga mazauninta tana bashi amsa, "Does who fell in love she stare?" Faruk ya kalli Hajiya Kaka da Wida ta ce, "Wai haka ne kanwata?" Wida ta yi murmushi ta ce, "Gaskiya ban sani ba yaya, saboda ban taɓa soyayyar ba, amma ita da faɗi haka ai ban ga tana sharar hawayen ba." Yasmin ta kalle ta kamar ta ce wani abu, sai kuma ta yi shiru ta nufi window ɓangaren da ma dama don ta nan kaɗai za ta samu damar hango Dr. Jamil da abbanta, sai dai zuwa wannan lokacin shi kaɗai ta hango zaune na riƙe da waya yana daddannawa. Shi kuwa Faruk shiru yayi, ya kasa amayar da abin da ke rai shi, yana tunanin anya kuwa wani bai yi masa shigar sauri ba kuwa, anya wani bai gama da zuciyarta ba. A kallon da yake wa ƙwayar idanunta tana cikin shauƙin soyayyar wani, tunda ya ɗaura idanun shi akan ta kullum idanunta a jeme suke alamar zub da ruwan hawaye. Ya aka yi shiru yana ya kai shiru yayana, ka faɗa mana wacce kake so. Faruk ya yi shiru ya ci gaba da kallon bayan Yasmin da ke tsaye. "Kar ka ci komai yayana, ka faɗa min, babu ba macen da za ta ce ba ta son ka. Ka sa a ranka kana furtawa za ta ce." Sauran dakatar da ita yi da hannunsa. Na faɗa miki ba haka ba ne Widad, kyau, kuɗi, mulki ba shi ke sa a so ka ba. Ke dai ki taya ni da addu'a Allah ya sa wani bai wa rayuwa ta tsaiko ba. Yana gama faɗar haka ya miƙe ya nufi ɓangaren sa na gidan. A hankali Yasmin ta jiyo tana kallon su kafin daga baya ta fice daga ɗakin cikin sanda ta nufi hanyar lambu. Yadda ta hango shi ɗazu haka ta iske shi. Tana gama ƙarasawa gurin ta amshi wayar da ke riƙe a hannunsa. A hankali ya ɗago kanshi yana kallonta, don ya san babu mai masa haka sai ita. Yana kallonta ta ajiye wayar a ƙasan grass ɗin da ke shimfiɗe a gurin, kana ta durƙusa bisa gwiwowinta. Uncle Jamil ta kira sunansa, wanda take ji jikinsa ya sake yin sanyi. "Da gaske baka so na ko?" For good 5 seconds ya ɗauka zaune yana kallonta da tsantsar shauƙinta da mamakin akan fuskar shi, saboda shi ya san bai taɓa cewa baya son ta ba. Ya dai ji da damata ta samu daidai da ita, ba dan bai son ta ba, ai soyayyar ta a jininsa take, ba ma zai ce ga lokacin da ya shige sa ba. A hankali ya miƙe tsaye ya kamo hannayenta duk biyu ya miƙar da ita tsaye, yana kallon cikin ƙwayar idanunta da ke cike tab da ruwan hawaye.
Ita ma ɗin shi take kallo, zuciyarta na matsanancin dokawa. Tunda baka so na, ka bar ni a yadda nake kawai, na ci gaba da roƙonka ka so ni. Girgiza mata kan shi yayi a ruɗe ya ce, "Waye ya ce miki bana son ki?" Murmushi ta yi tana cizon gefen lips ɗinta ganin yadda ya ruɗe. "Baka so na mana, kalli yadda kake min kamar baka san ni ba. Ka gani tsaye tare da yaya Faruk, amma ka nuna rashin damuwarka a kaina." Cikin saurin murya ya ce, "No, no, no, ba haka yake nufin ba na son ki ba, Yasmin. Ba ma haka ba, Faruk dan uwanki ne, ko bayan yan uwantaka akwai wani abu ne a tsakaninku?" Ya tambaye ta yana sanar da ita a kujerar da abbanta ya tashi. Madadin ta bashi amsa tambayarsa, sai kawai ta matso da kujerar ta kusa da shi sosai, ta ɗaura goshinta a kafaɗarsa tana jin yadda ya sauke a nauyayen ajiyar zuciya da ƙarfin gaske. Shashshekar kukanta ya sa ya jiyo tare da ɗago fuskarta. "Wa Yasmin, me yasa kike ƙoƙarin son kowa sai ya san abin da muke ciki? Kina son wani abu ya ci gaba da faruwa a tsakaninmu ne ko kuwa?" Ya ƙarasa magana yana ciro hanki daga aljihun gaban rigarsa ya shiga goge mata hawayen da ke tsiyaya akan kuncinta. Hannun shi ta kawar gefe guda ya bi ta hannunta da ido yana kallonta. Ta lumshe masa ido. "Da za ka aure ni ko kuwa na haƙura da kai kamar yadda ka buƙata ni?" No D, yes or no, just tell me the truth. "No Yasmin, amma ina so, bana son jin komai daga bakinka bayan wanda na ji a yanzu. Daman baka dace da rayuwata ba, amma ka dinga min abubuwa da suka sa dole na soka ba don ka cancanta ba." "Allah ko?" "Yes, of course, sam baka dace da ni ba. Allah ya saka min abin da ka min yadda ka raba ni da budurci na. Ina roƙon Allah ya baka damar sake aure a rayuwarka, ka hayo a yi wa diyarka abin da ka min, ka raba ni da budurci na, sannan ka ce ba za ka aure ni ba. To ka je, Allah ya saka min." Tana gama faɗar haka ta juya tana kuka kuka. Saurin miƙewa ya riƙo tsayayyar hannunta ta jiyo suka haɗa ido. Ji ta yi babu abin da filin kamar ta shige jikinsa a lokacin ta ji ɗumin jikinsa, ko da hakan zai zamo karo na ƙarshe a rayuwarta. Ta haɗe wani abu da ya tsaya mata a makoshi tare da fisge hannunta ta kwasa a guje. A madadin ta shiga cikin gidan sai ta nufi ɓangaren baya ta zauna tana raskar kuka tamkar wacce aka aiko uwarta da ubanta sun mutu. Kuka take kamar ranta zai fita. Shi kuwa Dr. Jamil da waye tamkar mutum mutumi a tsaye a gurin, gaba ɗaya ya rasa abin da ke masa daɗi. Komai ya tsaya masa cak, numfashi ma da ƙyar yake fisgowa. Wani abu ya ji yana yawo a cikin ƙwaƙwalwarsa, so yake ya samu wanda zai karya masa kalamanta gare sa, domin ya fi tunanin ba daga bakinta suka fito ba. Hanyar da ta bi ya bi da gudu ya je kallo kafin daga baya ya shiga kai kawo a gurin goye da hannuwansa. Yanzu shi Yasmin ta tsaya ta farfaɗa wa son ranta. Lallai son rai ya kai shi ya baro sa. Yariyar da aka haifa a gabansa, ta girma a gabansa, take respecting ɗinsa tamkar shi ne ya kawo ta duniya, amma yau an wayi gari tana iya farfaɗa masa abin da ta ga dama saboda ya aikata son rai da ita. Ya daɗe tsaye a gurin kafin daga baya abban Yasmin ya dawo suka fita. Yasmin bata shiga gida ba sai da ta ci kukanta ta ƙoshi sannan ta goge fuskarta ta nufi cikin gidan tattare da nadamar abin da ta yi wa Dr. Jamil. Duk da ma abin da ya yi mata bai kamata ta yi masa mugun fata irin haka ba. Sosai ta dinga blaming kanta tana zub da hawaye. Ranar kwana ta yi cike da bakin ciki da bacin rai abin da na yi masa. Bangaren Faruk kuwa zaune yake a ɓangaren sa, duk abin duniya ya bi ya dame sa dan yadda Yasmin ke yi masa a tun sanda ya furta yana son ta, ya nuna masa alamun ba ta son shi. Ganin zaman nashi bai da wani amfani yasa ya tashi ya nufi ɗakin Hajiya Kaka, dan nan ya fi tunanin take. Ko da ya shiga ɗakin ya iske zaune rigingine, ta yi shiru tana kallon silin ɗakin. Har lokacin soyayyar Dr. Jamil na nan damƙare a cikin zuciyarta. Ya ƙara so gare ta ya zauna kusa da ita. "Me yasa kike son zaman kaɗaici?" Ta ji sautin muryarsa cikin dodon kunnenta. "Kullum baki da aiki sai tunani. Faɗa min waye ke ƙoƙarin tarwatsa farin cikin ki, ƙanwata? Na je na same sa na kwance masa notukan jikinsa." Bata san sanda murmushi ya bayyana akan fuskarta ba, don haka na.
Na haka nan maganarsa ta bata dariya, ta ce, "Kai yaya, me yasa kake damuwa da damuwa ta ne?" "Saboda ina son ki, Yasmin," ya bata amsa a taƙaice yana kafe ta da idanun shi. Cinno bakinta ta yi, "Ni dan Allah yaya ka daina cewa kana sona." "Saboda mito?" Sabida sai kuma ta yi shiru haka nan ta ji kunyar maganar da za ta faɗa masa. "Saboda kina son wani ko?" Kawai ta tsinci kanta da girgiza masa kai. Ya yi murmushin yaƙe, "Na sani ai kina soyayya da wani wanda ni ba zan iya hana ki ba, amma ki duba lamarina Yasmin, ban taɓa jin soyayya ba sai a kanki. Ban taɓa expecting zan tsinci kaina a soyayya ba a halin yanzu ba sai a kanki. A kalamanki na wancan ranar na san kina cikin soyayya, kina cikin waɗanda soyayya ta yi wa kazar kuku har take shirin wargaza farin cikinta, amma zan so ki ba wa Umar Faruk damar shiga rayuwarki. Zai canza ki, zai mantar da ke komai, sai zan sa ki manta kin taɓa son wani, I promise you." Ta yi murmushi a ranta tana jin ba zai iya raba zuciyarta da soyayyar Dr. Jamil ba, sam ba ta ji zai kama kafar Dr. a iya soyayya, uwa uba iya juya mace da sarrafa ta. Murmushi shi ma yi kamar yadda ta yi. "I will surprise you, Yasmin, kawai ki bani dama, zaki yi mamakin yadda zaki so ni fiye da wanda kike so, amma sai kin bani dama." "Okay, zan yi tunani a kai." "Ki yi tunani mai kyau a kaina please, baki ji yadda zuciyata take yi a kanki ba." Ta yi murmushi don zantuttukan sa dariya suke bata, don ita kaf tunaninta ba ta ga muhallin da za ta bashi a cikin zuciyarta ba, bari ta bashi damar da yake nema daga gare ta. A cikin kwanakin Faruk ya matsa mata sosai, duk abin da ya san zai saka ta farin ciki shi yake mata. Kwata-kwata ma ya ajiye batun soyayyarsa a gefe, ƙoƙari yake ga ya gina kyautatawa ta musamman a cikin zuciyarta ta yadda lokacin da za ta faɗa tarkonsa ba za ta sani ba. Cikin haka suka fara waye, haka ya dinga jigilar kaita yana ɗauko ta, sai dai idan baya nan direban da abbanta ya ɗauko mata ya kaita. Yanayin karatun exam da kulawar Faruk gare ta yasa ta rage damuwa da Dr. Jamil, ba dan ba ta son shi ba, don son shi a jininta yake, amma ta ɗan ji sauƙin raɗaɗin azabar da take ji a kansa. Bayan wata ɗaya, wanda zuwa lokacin abban Yasmin da ummanta har ma da Yasmin sun koma gidansu da ke GRA, abban Yasmin ne zaune a bakin swimming pool tare da Yasmin har ma da Dr. Jamil, wanda hankalinsa yake a tashe, ya rame sosai sakamakon shariyar da yake fuskanta daga Yasmin ɗinsa, dan a halin yanzu dan ko kallon inda yake Yasmin ba ta yi. Duk wani rawar jiki da take yi a kansa ta daina. Text message, kiran da ta take masa a waya ta daina. Ya damu sosai har ya soma neman ta, amma yadda take amsa masa da yadda take reply din text message ɗinsa ya nuna masa alamun akwai wanda yake amfani da dama da ƙarfin soyayyar da yake son rusa nashi gwamnatin soyayyarsa a zuciyarta. Ganin idan ya yi shiru zai iya cutar da kanshi, alhalin ya hango ita ce kawai macen da za ta iya da shi da kuma samar masa farin ciki da yake muraɗi a rayuwarsa. Hakan ya sa ya yi tattaki tun daga Maiduguri zuwa ga mahaifinta domin a mayar masa da abin da ke ransa. To masu sauraron mu, wannan za mu dakata, sai gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ga dai Dr. Jamil dai ya yi tattaki tun daga garin Maiduguri ya zo ya samu abban Yasmin domin ya amayar masa da abin da ke cikinsa. Shin Dr. Jamil zai iya faɗa ma mahaifin Yasmin abin da ke ransa ko kuma yaya? Idan kuma har ya iya gaya masa, ya abban Yasmin zai ɗauki wannan al'amari? Duka biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kaya.